Wannan ƙarar bindiga ta lale marhaban ce ga bako wanda Malam Halilu, shugaban 'yan ta'addan arewacin Najeriya, ya yi mana irin abin nan da akan ce gani ya kori ji.
Dalilin ɗaukan bindigar nan, mu makiyaya ne. Ƙasar nan tana da mai, tana da komi, tana da arzikin komi, ba a yi da mu, ba mu da karatu, ba mu san komi, ba mu da tsaro, ba abun da ake muna. Mu ake kashewa, kuma mu ne ake ba da labari mu muke kashewa.
Rajab ya kuma bayyana takaicinsa game da soke kasafin da Janaral Sani Abacha ya saba baiwa Fulani makiyayan Najeriya. Jim kaɗan bayan rasuwarsa aka daina. An yi sulhu da ku a baya, ƙura ta lafa, daga bisani aka koma gidan jiya. Shin ko an saba muku ne?
An saba mana, ka yi sulhu da mutum kuna rigima, ka ce ku bari. An bari, ga matsalar da ya sa. Na gaya maku wannan matsalar, sannan sai ya dawo an kawo mu cikin daji an aje nan ga haka ake yin sulhu. Ka yi sulhu da mutum, ka aje shi daji, ka bar shi da bindiga, bai da abin da yake shi, ya zai maka? Mutanen na inda kuka gan mu nan, wani yanzu ya shekara 10 bai san inda gidansu yake, bai san inda yan uwan shi suke, daga shi sai bindiga daji yake. Ka yi sulhu da shi, ka koma cikin gari ka zauna, ka bar shi daji da bindiga da kartush da abun ga da ammunition, ka bar shi ya zauna cikin daji bai da abun da zai ci, me za ka yi da shi? Abun da muke buƙata, yanda suke ɗaukan ɗiyansu aiki, su zo su ɗauki makiyayan nan aiki hakan ga, su sa ɗiyansu karatu, abun da ƙasar ga abun da ake yi a ƙasa yanda suke sani, mu ma mu sani haka. Me yasa ya kawo muke rigima? Saboda rashin karatu. Babu dabba, ina wurin kiwo? Babu wurin kiwo, sun amshe daji sun sare, babu burtulin da za mu bi.
Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Sububu a Shinkafi, Najeriya.